Masu Afirka TV 3 a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka, a wannan shiri mai albarka na shirin Ku Bani Shawara. Lale marhabin ga waɗanda ke sauraron mu akwatin rediyo Salam Africa Radio mita 104.7 zangon FM. Haka zalika lale marhabin ga waɗanda ke bibiyan mu ko ka iya sauraron mu ko bibiyan mu a kafafe ko dandalin sada zumunta. Shirin Ku Bani Shawara shiri ne da yake zuwa muku duk rana mai kamata yau ranar Talata kai tsaye daga wannan tasha ta TV da rediyo. A duk sanda muka shigo, layukanmu sukan kasance a buɗe domin ku shigo cikin shirin ku bada gudunmawanku ko tambaya, musamman neman shawara ko shawari kan maudu'in da muke tattaunawa. Shirin Ku Bani Shawara yakan mai da hankali kan abin da yake gyara mana addininmu, al'adarmu, zamantakewar rayuwa, siyasa, wanda da ita za mu gyara zukatanmu mu zauna lafiya da sauran 'yan uwa. Ba siyasa ta hargowa ba, siyasa ta zamantakewan ɗan adam da kuma sauke haƙƙoƙi da abin da ya kama da haka. Haka zalika shirin yakan faɗaɗa ganin an tattauna abin da ya shafi tattalin arziki wanda yake da alaƙa da ɗan adam da kuma lafiyansa. Bakon shirinmu a wannan rana mai albarka ba kuwa bane face Dr. Abubakar Muhammad Abubakar, masani kuma ƙwararre akan abin da ya shafi zamantakewan ɗan adam, musamman ma'aurata da halayyansu da kuma tarbiyya. Sannan shine shugaban cibiyar nan ta Alfurkan Charitable Foundation da ke nan Kano a tarayyar Najeriya. Idan masu kallo da sauraron mu suna bibiyan wannan shiri mai albarka, shirinmu da ya gabata malam shi ya shigo wannan shiri yayin da muka tattauna maudu'i mai matuƙar muhimmanci wanda ya mai da hankali kan abin da ya shafi illan shaye-shaye a cikin gidaje na ɗaiɗaikunmu a wannan al'umma da muke ciki da ya zama ruwan dare, inda wannan shaye-shaye bai bar mai gida ba, bai bar matan gida ba, bai bar 'ya'yan gida ba, waɗanda waɗannan ɓangarori guda uku suke mu'amala da waje, sai a sami al'umma ta gari ko akasin haka. Inda malam ya tattauna matuƙa sosai, inda lokaci mana halinsa yau muka samu dama domin mu ci gaba, musamman mai da hankali kan hanyoyi da shawarwari da yadda za a samu mafita akan wannan maudu'i da muka tattauna a zamanmu da ya gabata. Haka zalika insha Allahu nan ba da jimawa ba za mu samu bakuncin bako na biyu wanda zai shigo ta wayan tarho, jami'i ne na hukuman hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, wanda shi ma zai tofa albarkacin bakinsa. Akarmakallahu, kaji matashiyan zamanmu da ya gabata. Ban sani ba wani waiwaye adon tafiya za mu yi a wannan shiri kafin mu tsunduma wurin shawarwari da kuma lalubo hanyoyin da za a magance maudu'in da muka fara tattaunawa.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Amma ba'du, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a ko ina kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ba shakka wannan maudu'i da muka ɗauko, kuma muna fatan kuma masu kallon mu da sauraron mu mu ji daga gare ku a lokacin da zaka buɗe.
Na'am.
Mun yi bayani a satin da ya wuce kan domin muka ce shaye-shaye ya fa zama ruwan dare.
Inna lillahi.
Domin idan aka ce shaye-shaye ya shiga gida, to ba inda bai shiga ba kenan.
Ƙwarai da gaske.
Domin a cikin gida a nan ne komai yake farowa. A nan tarbiyya take farowa.
Na'am.
A nan al'umma take samun ci gaba ta fannin addininta da zamantakewarta da tarbiyyarta da tattalin arzikinta da komai da zaman lafiyanta da komai. Idan aka samu a cikin gidajenmu aka samu kyakkyawa da nagartacciyar tarbiyya, to ba shakka al'ummarmu za ta zamanto irin al'ummar nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake son a gina al'umma a kai. Shi yasa ya zamanto addininmu ya sanya iyali shine mataki na farko kuma Ginshiki na ci gaban kowace al'umma.
Ƙwarai da gaske.
To an wayi gari shaye-shayen nan ya shiga. Don haka babban al'amari ne da ya kamata a ɗauke shi da muhimmanci. Duk wani magidanci ya tsaya ya tabbatar da cewa ya tsabtace gidansa daga irin waɗannan abubuwa, sannan kuma ya kare gidan. Ita ma mai gidan, ita matar gidan, ya zamanto wannan ita ce manufarta.
Akan 'ya'yanta, akan mijinta. A sa ido, a kula, saboda abu ne da ya riga ya shiga. Kuma ba wannan ibtila'in sai ka same shi ma inda baka zata.
Subhanallah.
A wurin wanda kake kyautata masa zaton cewa mutumin kirki ne, sai kuma ka ga ya samu jarrabawa ta wannan ɓangare. Mata da ake ganinta ta gari da 'ya'ya da tijuwa, kuma a same ta da wannan.
Subhanallah.
Ko kuma a'a, kaga 'ya'yan gida, gida wanda yake da asali, gida mai girma, iyayen kowa yana girmama su, yana mutunta su, kuma a samu daga cikin 'ya'yan gidan wannan musibar, wannan ibtila'in ya shige su.
Subhanallah.
Don haka wannan wani abu ne mai matuƙar muhimmanci. Mun yi bayani a taƙaice na hanyoyin da za mu iya gane idan ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun iyali ya shiga wannan musibar. Mijin ne, mai gidan kenan, ko matar gidan, tunda matan ma yanzu suna sha, ko 'ya'yan mazan ko mata, kai ko da 'yar aiki ne a gidan. Domin wani lokaci ta iya yiwa ta hanyar 'yar aiki za a shigar da shaye-shaye a cikin gida ba tare da an sani ba.
Subhanallah.
So mun yi bayani irin hanyoyin da ake fadawa a tsunduma cikin wayannan musifa. Ta hanyar kallo ne a TV ko a waya ko abokanai ko masu shigowa talla da basaja. Mata ce za ta shigo gida tana da tumatir ko kayan turare ko makamantan haka. Amma in aka zafafa bincike sai a ga cewa ashe an kunso wani abu a ɓoye.
an kunso wani Subhanallah.
To irin waɗannan abubuwa duka mun tattauna su, mun fito da su domin mutane su sa ido su san ta ina wannan musibar za ta iya shigowa cikin gidajensu. Sannan kuma muka taƙaita bayani akan hanyoyi da za a iya gane fa an fara wannan matsalar. Muka tabbatar da cewa yana da kyau, tunda muna magana ne a iyali, to kafin a yi auren ma, mutum ne ya zo neman 'yarka, to ya kamata ka kalle shi, ka kalli sifofinsa, babu wasu alamu da suke nuna shaye-shaye tare da shi.
Ya salam.
A'a, ɗanka ne ya je nema mata, ka kalli 'yan nan. Shi yasa addini yasa a yi bincike. Ba wasu alamomi. Sannan muka ba da shawarar cewa da zai yi malamai su sanya cikin fatawoyinsu, tunda abin ya zama ya shiga, ya zama ibtila'i. Ba wai a birni ba, bal a ƙauyuka shaye-shayen da ake ya wuce hankali, ya wuce tunani, kuma an wayi gari a wasu wuraren ana ganin ba komai ba ne.
Subhanallah.
Ba wani abu ba ne, saboda ana sayarwa, kowa ya san wane yana sayar da ƙwaya, kuma ana zuwa a saya. Muka ce ƙwaya ko muna magana ne a duk wani abin da ke sa maye. Hayaƙi ne, ƙwaya ne na magani, a'a wani ganye ne na gargajiya, a'a wani kunu-kunu ne da ake haɗawa, ko kwalbar giya ko giyar ta kwalba ko makamantansu duka. Kowane irin abu in dai zai sa maye mutum ya fita daga hankalinsa. Hankali musulunci ya zo don ya kare, yana ɗaya daga cikin maƙasidu shari'a. Ya kare hankalin mutum, domin ɗan adam ya bambanta ne da sauran halittu da hankalin da Allah ya kimsa a cikin ainihin shi ɗan adam. To in ya zamanto wannan abin zai kau da wannan hankalin, to an rasa ɗan adam. Shi yasa musulunci yake yaƙar wannan abun. Shi yasa hukuncin wanda yake yaɗa wannan masifar, wannan fasadi a cikin al'umma shine kisa. Ƙasashe da yawa abin da suke yi kenan. Saboda in ana so a rusa al'umma, ta wayi gari ba ta da future, ba ta da gabanta, ba muradi, ba wani fata, ba wani ci gaba, shine a shigar da shaye-shaye a cikin al'umma. Da an shigar da shaye-shaye, to wannan al'umma za ta rushe, za a rasa ta.
Subhanallah.
To gashi ya shigo cikin gida.
Akramakallah, ƙwarai da gaske wannan alama ne na yana tare da mu. Idan ASN Sadiq Muhammad Mai Gatari, ma'ana jami'in hukumar sha da hana fatauci da fasa ƙwauri duka na miyagun ƙwayoyi, wanda shine mai magana da yawunsu a jihar Kano. Idan kana tare da mu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, masu kallon mu da sauraron mu.
Yawwa, barka da shigowa.
Na'am, barka dai.
A daidai wannan gaban, alhamdulillah, kamar yadda bayani ya gabata, bakon da muke tare da shi a ɗaki a yanzu na yaɗa shirye-shirye ya ƙara shimfiɗa ne kan gaban da dama muke jira ka zo a yi tambaya domin mu samu ƙarin haske. A matsayin ku na hukuma, musamman wanda aka ƙirƙira don ku kula da lafiya da kuma ƙwaƙwale da abin da ya kama da haka, idan muka kalli maudu'in mu da muke tattaunawa a daidai gaban nan, muna gaban cikin gida ne, wanda sai gida masu gida sun gyaru da 'ya'yan gida sannan za su iya yin wani abu da za su kawo ci gaba a waje, tunda su za su mu'amalanci al'umma. A daidai gaban na matsayin ku na jami'an tsaro waɗanda ke da alhakin kula da yanayin abin da ake sha ko ake ta'ammuli da shi na ƙwaya ko lafiya ko ƙila ya zama wani abun maye, idan kuka shiga cikin gidaje, shin wani irin illa ko tasiri kake ga kun gano idan an kalli gida kacokan, sawa'an mai gida ne yake ta'ammuli da ƙwayoyi ko matan gida ko 'ya'ya maza ko mata ko abin da ya kama da haka? Shi akwai wani illa da wanda kusan shi ne ma yakan ƙara muku azama don ku ga an yaƙi irin waɗannan ababen a matakin cikin gida?
To alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, gaskiya da farko dai a madadin babban jami'in wannan hukuma a nan Kano, muna godiya ga wannan kafa ta Africa TV bisa na farko ba mu dama da ta yi da kuma ganin muhimmancin wannan maudu'i da ake tattaunawa a yau. Babu shakka matsala ta ta'ammali da miyagun ƙwayoyi musamman a nan jihar Kano matsala ce da zan iya cewa a bayyane take, kuma matsala ce da yanzu ta fi ƙarfin wani sai an zo an yi maka bayanin cewar ga irin abin da yake haifarwa.
Subhanallah.
Kamar yadda bayani ya gabata, ba shakka duk wata tarbiyya daga gida take farawa.
Kwarai.
Akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake magana akan cewa ilimin yaro kamar rubutu ne akan dutse. Ilimin babba kuma kamar rubutu ne akan ruwa. Ma'ana duk abin da ya shiga kwakwalwar wannan yaro, ba wai ana magana yaro ya je aji a koya masa karatun boko ko na addini ba, a'a, duk wani abu wanda ya kasance ya samu wuri a kwakwalwar yaro ya zauna, to in Allah ya cire wannan abu, kamar ka je kana samun ƙoƙarin goge rubutun da aka yi shi akan dutse.
Ina ya Allah.
Wannan yana nuna maka irin tasiri da tarbiyya za ta yi a mataki na farko, shine mataki na iyaye. A koda yaushe muna faɗa cewar iyaye su suke da muhimmiyar rawa da za su taka wajen ganin cewa an daƙile fara ko kuma faɗawa ta'ammali da miyagun ƙwayoyi daga wurin 'ya'yayensu. Muna gani abin da yake faruwa, iyaye yanzu kamar yadda bayyana tarbiyya ta zama wata aba daban, ba kamar tarbiyyar da muka samu a baya ba. Babban abin da yake ba mu damuwa a yanzu ko kuma abin da yake kasancewa matsala a cikin al'umma shine denial na iyaye. Me zan kira denial da Hausa? Shine kin amincewa na iyaye da suke yi a lokacin da yaransu suka fara fadawa wannan ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Shi ta'ammali da miyagun ƙwayoyin nan, kaso mai girma na masu amfani da shi, wato shansa, wato sun tsinci kansu ne ba su shirya ba a cikin wannan mummunar sa'ada. Sun tsinci kansu ne ba don suna so ba. Sun tsinci kansu ne saboda yaudara. Sun tsinci kansu ne saboda jarabta. To a lokacin da kuma a mataki na farko, domin shi wannan ta'ammali da miyagun ƙwayoyi matakai ne da shi. Tun a lokacin mataki na farko da iyaye ya kamata a ce sun daƙile abin, tun da an ce ice tun yana ɗanye ake lankwasa shi. Lokacin da iyaye suka samu labari Sai ya zamana kuma abin rikici ko abin faɗa, ba ka so na, ba ka son ‘ya'yana.
Subhanallah.
Bayan an zo an gaya musu ne bi yaron ku ku bincika ya fara ta'ammali da miyagun ƙwayoyi.
Ƙwarai.
Sai ya zamana maimakon iyayen nan su yi binciken, a'a, sai ya zamana wannan wanda ya zo ya kawo wannan maganar ya zama munafiki.
Subhanallah.
Ya zama maƙiyin ‘ya'yayensu, ya zama baya son zuri'arsu.
Yayin da gyara kayanka bai zama sauke mu raba.
Wanda a baya ba haka tarbiyya take ba. A baya ɗan wannan zai iya zama ka gan shi kamar ɗan maƙoci. Duk abin da maƙoci zai iya yi akan ɗansa, to zai iya yi akan ɗan maƙocinsa na tarbiyya. To yanzu kowa gani yake in jifa ya wuce kanka ya faɗa kan kowa.
Subhanallah.
Kuma ba haka ba ne.
Ƙwarai.
Wannan kuskure ne. Saboda an muka kalla yanzu, idan a gidanka misali babu mai ta'amali da miyagun ƙwayoyi, insha Allah a unguwarku akwai.
Ƙwarai da gaske.
Kuma ka sani akwai ko abin bai shafe ka kai tsaye ba, ba mamaki kai Allah ya rufa maka asirin da in ka tashi ka fita wurin aiki kana da abin hawa, kana da kaza, kana da kaza, babu abin da zai sa waɗannan miyagun mutane su cin maka. To ‘ya'yanka na tasowa fa. ‘Ya'yan nan naka za su je makaranta, za su je kasuwa, za su je wajen aiki, za su je wajen shaƙatawa, baka san da wa za su haɗu ba.
Ƙwarai da gaske.
Abubuwa yanzu, babban abin da yake tada mana hankali shine yadda waɗannan miyagun mutane, wato dilolin ƙwaya, suke shiga suna kutse a gidajen aure. Suna yaudarar matayenmu ba tare da mazajensu wasu sun sani ba.
Subhanallah.
Suna ba su ajiyar kayan maye.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ka san su dama mutane ne da zaka same su a duk inda suke suna ƙoƙarin kyautata wa wannan al'umma da take zagaye da su, ba don komai ba sai don su samu tausayin wannan al'umma, su samu goyon bayan wannan al'umma, su samu duk wani irin abu da suke buƙata a lokacin da ko jami'ai suka cin musu na kariya daga wannan al'umma.
Subhanallah.
Su ne ba da ragon suna, su ne biyan kuɗin asibiti, su ne gudunmawar biki, su ne gyaran tuƙa-tuƙa, su ne kaza, su ne kaza, su ne kaza. To har ya kai suna iya ba wa matar aure ajiyar kayan maye tare da ba ta wani ɗan abu. Wanda wannan abun ba lallai ya danganta da ƙarfin mai gidanta yana iya ba ta ba. To ita kuma zuciya da Allah ya so ya jarabta, sai ka ga wannan abin ya yi tasiri, ta ci gaba da ajiyar wannan kayan maye ba tare da mai gidanta ya sani ba.
Subhanallah.
To tarbiyya kuma, in aka ce matayenmu fa ga yanda tarbiyyarsu ta zama, to sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kenan Malam Sadiq, ko in ce a daidai gaban nan
Saboda matan su ne suke riƙe da wannan gida. Na'am.
A daidai gaban nan kusan Dr. Abubakar ya tun satin can ma ya yi magana kenan, har a matakin hukuma kuma kun tabbatar da cewa dilolin nan ma sakafansu ta ci gaba, har sukan samu mafaka a gidajen aure yayin da mazaje ba su ma sani ba, wasu matan su ke ba ma wannan kayan ma mafaka, har sun zama wurin ajiya.
Ƙwarai kuwa. A lokuta da dama ai mun shiga wannan wajaje, kuma akwai lokuta da dama da mukan iya samun wannan kayan maye a gidajen aure. To kaga abu ne da ya tabbata, ba wai koyayyen abu ba ne. Saboda haka abu ne abun tada hankali, kuma akwai unguwar da in muka shiga har gobe wannan ‘ya'yayen yara ƙanana sukan fito suna mana ihu.
Inna lillahi.
A duk lokacin da muka je ba mu samu, Allah ya sa waɗanda muka je nema ko suka gudu ko wani dalili, suna yin waƙe marar daɗi a kanmu. Wanda a satin nan da ya gabata mun shiga unguwar, kuma alhamdulillah mun samu bulo sama da 50 ko 60 na tabar wiwi a unguwar. To sai suka yi kuma ranar babu waƙar da suka saba yi mana. So kaga wannan yara ne ƙanana,
An tabbatar da zargi kenan yanzu ba bakin magana.
Eh, kasancewar suna yin abun ne da tasirin iyayensu. Saboda inda sun tarbiyyantar da su yadda ya kamata, ko kuma inda a ce ba su da kamar interest ko kuma ra'ayi ko goyon baya Akan wannan abin da ake aikatawa, da sun hana yaransu wannan abu da suke.
To yanzu
To abu ne da gaskiya dole sai mun tashi gaba ɗaya, sai mun haɗu duk wata dama da muke da ita, mun ci gaba da faɗakar da al'umma akan illolin da suke tattare da kuma yanayin yadda mutanen nan suke shigowa cikinmu da dabara suna yi mana illa, wanda ba lallai illa ta bayyana a yau ba, za ta iya kasancewa sai gobe.
To Allah Ubangiji ya saka da alheri. Kafin ka tafi a ranka daɗe, banda wannan illa wanda kusan ita ce jigo ko tushe na idan har za a ɓoye mai laifi, kaga an riga an gama samun matsala a karmakalla da zaran an samu mafaka. Idan muka kalli gidajen auren, tunda kusan maudu'in mu akan nan yake magana, tsakanin mata da miji, shin a matsayin ku na jami'ai, bincike idan kuka zurfafa kila kuka samu kaya a gidan can ko can, shin akwai wani illa da kukan tattauna da kila mai gida, kila kun gano ko ya gano, kila ya baku amsa, ko idan akan 'ya'ya ne waɗanda suke da zuciyan a tare a gyara, za su ce eh, akwai illa kaza da kaza? Shin akwai irin waɗannan illolin kila da za su iya zama misali?
Akwai. To illa kam ai bata wuce illar da mata da miji za su ɗauko kansu ko kuma su kawo kansu hukumar mu domin a gyara musu hali ba, saboda samun kansu a cikin wannan ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Ba karo ɗaya ba, ba biyu ba, a nan hukumar mu a ɓangare ko kuma sashe da yake gyaran hali da taimakawa mutane wajen ganin sun rabu da wannan mummunar ta'ada. Mun sha tarbiyyantar da mata da miji wanda dukansu sun samu kansu a cikin wannan. Kuma babbar illar da suke magana shine, ka sani, na sani, in dai uwa da uba na yi, to 'ya'ya sai sun yi. Wannan abin bayyananne ne, kuma ba wai faɗarsa muke saboda ya faru a wani wuri ba. Ni a kaman sati 3 da ya wuce, akwai wani yaro da aka taɓa kawo shi wajenmu nan gyaran hali. Yaron nan aka yi daidai iya bakin gwargwado na ganin cewa an cece shi, kuma Allah ya sa aka samo shi a wannan lokaci, aka danƙa shi hannun iyayensa. Sai muka haɗu da shi a wannan lokaci kamar sati 3 da ya wuce. Sai nake gaya masa, wane, ka koma ka ci gaba da shaye-shaye. Sai ce mun, to yanzu kai ne kake tunani, mamana na sha, babana na sha, yayuna duka suna sha, in ban sha ba ni yanzu ya zan kalli kaina? Wallahi ban samu amsar da na ba yaron nan ba. Because yaron da ya kasance iyayensa da 'yan uwansa duka suna sha, ya za ka yi ka gamsar da yaron nan cewa wannan abin da yake ba mai kyau ba ne?
Ƙwarai da gaske.
So wannan yana cikin illolin da muke fuskanta, kuma wannan shi ya sa muka ci gaba da samun taɓarɓarewar tarbiyya. Saboda duk wanda ya kasance cikin maye ba zai san ma me ya kamata ba, kwakwalwarsa ba za ta taɓa gaya masa ba. Saboda haka zai ta aikata abubuwan da suke ba daidai ba, sun saba ma Allah da manzansa, sun saba ma dokokin ƙasa ma, sun saba wa yanayin zamantakewa baki ɗaya. To shi yasa kuma muke ta kira, muke ta ƙara shiga lungu da saƙo na ganin mutane sun faɗaku
To Allah Ubangiji.
kan cewar waɗannan abubuwa amfani da shi ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba.
Ƙwarai da gaske.
Mu bari, mu bari, mu bari don Allah.
To Allah Ubangiji ya saka da alheri. Ranka da Allah Ubangiji ya taimake mu kuma ya taimake ku ya kuma saka muku da alkhairi, musamman jajircewan da kuke yi a wurin haɗa ƙarfi da ƙarfe ga malamai, ga ku jami'ai, ga mutanen gari waɗanda suke nufin al'umma da alkhairi da kuma wasiya da gaskiya da kuma jajircewa akan ta.
Amin.
Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi ya kuma taimake ku, ya ƙara muku ƙwarin gwiwa.
To amin ya Allah.
Allah Ubangiji ya ƙara mana irin ku, ya kuma taimake ku, ya ƙara muku kariya daga dukkan abin ƙi.
Amin.
Mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya Ubangiji ya saka da alheri.
Amin ya Allah, mun gode kuma.
To akramakallah, kusan akramakallah ni ban ma da abin cewa. Wato abun ma ya fi ƙarfin tunani. Wato da muna tsammanin abin bai ma shiga gida ya yi kane-kane haka ba. Bal ma ila unguwa ma ba a karɓan shi, kamar yadda ina ga a zamanmu na farko na ce duk ɗan shekara 30 zuwa 40 Misali da yake ji ko yake kallon mu yake sauraron mu, ya san idan an yi maganan shaye-shaye kila wasu ne da suka gagari unguwa, manya ne, babu shi a irin sahun shi, balma sai dai ga kila inda jami'an tsaro ke sa mutane tsallan kwaɗo da wanka a kwata, a yi mota a zo a tattara su. Amma a ce yanzu a cikin al'umma ma kila za a shiga anguwa a samu yara, ba za mu a ce matasa ba, yara kila in hukuma ta zo kila a bita da ihu da bushe mutane da kaza da kaza. So ai akar makalla abin ya kai matuƙa. Ina ga kafin mu shiga gaban maudu'in mu na wannan rana, ga Maman Safiya daga Jos a tarayyar Najeriya idan tana sauraron mu, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Usman.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu Maman Safiya. Idan sautinta daga nan ne, sautinta yayi ƙasa, idan kuma daga gare ki ne zaki dan ƙara. Barka da shigowa, barkanmu dai.
Madalla, na ji bayanai Malam, Allah ya saka da alkhairi. Allah Ya kyawawa.
Allahumma amin. Amin amin.
Wannan jami'i da ya sauka yanzu ina miki fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya yawaita mana irin su.
Amin amin.
Masu ƙaunar al'umma da ci gaba da kishi, Allah Ubangiji ya yawaita su a kafofin da za a daƙile mana wannan ibtila'i da ya tunkaro mu.
Amin amin.
Sannan kuma ina daɗa jinjina hukumar Afirka TV, Allah Ubangiji ya ƙara mata ɗaukaka da kariya.
Amin Maman Safiya.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin, tare da ku muna godiya.
Malam, muna cikin ta dumu-dumu ta kowane lokaci, wallahi kullum ba dare ba rana abin da muke fama da shi kenan a cikin al'umma. Muna ta jawo hankalin iyaye, musamman mu iyaye mata. Wannan masifa tun farko mun riga mun sake ta ne tun da ta kai haka ba har ta zo ta zama haka. Saboda idan kana ganin a lokacin farko-farko 'ya'yanka ba sa ciki, waɗanda suke ciki maimakon mu tashi da baki ɗaya mu yi ƙoƙari mu ga mun daƙile wannan abin, duk sai muka yi watsi da shi. Ga shi yanzu da baki ɗaya ya zo ya gallabe mu gaba ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
Analysis da aka yi a inda muke zaune, an sami gidaje guda 193. Wallahi Malam Usman, babu gidan da babu ɗan shaye-shaye ko guda ɗaya ko guda biyu. Wannan bala'i har ina? To abin nan ya riga ya zo ya mana ya ci kuikuye mu, kafin mu shawo kan al'amarin wannan za mu sha wahala, amma lokaci bai ƙure mana ba.
Ƙwarai.
Unguwanni unguwanni muna kira gare su, iyaye mata mu tashi mu sha ɗamara, abin da muka gani za mu yi ba da gudunmawa don mu yi maganin wannan abin. Ina kira ga iyaye mata, ƙungiyoyi za mu kafa. Gida-gida, ‘ya'yanki suna yi, ‘ya'yanki ba sa yi, mu taso mu zo mu samu hukumomi, ta yaya za su taimaka mana. Duba da waɗannan abubuwan da masu hannu da shuni idan suka shigo, Allah ya taimake mu, za mu samu sauƙi.
Ƙwarai da gaske Maman Safiya, insha Allah.
Abin ya yi yawa, ya wuce yadda kake tunani, kullum da shi muke kwana, da shi muke tashi.
To Allah ya kawo mana mafita.
Muna roƙon Allah Ubangiji ya tausaya mana.
Allahumma amin amin.
Allah ya tausaya mana ba don halin mu ba, waɗanda suke da hannu a cikin wannan al'amari, Allah Ubangiji ya mana maganin su.
Amin, amin, amin. Amin amin.
An cuce mu, an cuci al'umma mu. Allah Ubangiji ya tausaya mana ya Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin amin Maman Safiya. Amin amin, mun gode ƙwarai da gaske.
Malam, Allah ya gida lafiya. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin, amin. Amin amin. Malama Aisha daga Kano idan tana kusa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Usman, barka.
Barka da shigowa.
Na ga yau an ɗauko maudu'i mai muhimmanci.
Ƙwarai da gaske.
Malam Usman, za ka ga kwana biyu ma ban ɗan shigo ba. Amma yau saboda inganci da wannan maudu'i mai muhimmanci da aka ɗauko yau.
Masha Allah.
Saboda kamar an yi tusa ne kan gaba. Malam Usman, kamar an yi tusa ne akan gaba, wannan abu ne dama da yake ta damun mutane. Abu ne wanda za ka ga duk abin da zai faru dama daga tushe. To yau an ɗauko tushen abin da ya faru na taɓarɓarewar tarbiyya. An ɗauko tushen gaba ɗaya, an jijjigo jijiyar abin. Shi yasa na ga ya kamata na shigo in ɗan tofa albarkacin bakina a kai.
To masha Allah.
Malam Usman, tabbas wannan maudu'i ne wanda dole dole malamai da masu ruwa da tsaki a tsaya a duba akan wannan lamarin. Musamman mu iyaye mata. Malam Usman, iyaye mata da za su ba da tarbiyya da mai gida kansa da gida da za su kula da gida, ya zamana cewa suna shaye-shaye, ai kaga Gaba ɗaya duk abin da zai zo daga baya ba za a haifi ɗa mai ido ba.
Kwarai da gaske.
Ba za a taɓa haifar ɗa mai ido ba. Uwa da ya kamata a ce tana tsaye a kan gidanta, shiga da ficen yara, ya zama na cewa za ta sha abin da zai sa ta maye, kullum tana bacci, bata san me yake faruwa ba, bata san me ƴaƴa suke ciki ba. Kaga kuwa ba za a taɓa haifar ɗa mai ido ba a wannan population namu. Wannan maudu'i ne mai muhimmanci da ya kamata a tsaya a duba, a ga daga ina abin ya faru, menene matsalar abin, sai kuma ina za a yi a gyara wannan abu.
Kwarai da gaske.
Ba haka ba, nan da wasu lokuta idan aka tafi a irin wannan yanayi da ake ciki na wannan maye da aka yi ya shigo, wannan masifa da muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye mana.
Amin.
Allah Ubangiji ya shiga cikin wannan lamari.
Allahumma amin.
Tabbas wannan masifa ce ba ƙarama ba. Iyaye da za su ba da tarbiyya ga 'ya'ya, saboda ni na gani ne, Malam Usman, iyaye da suke da 'ya'ya takwas a gabansu, wa'inda kuma 'ya'yayen nan suna buƙatar tarbiyya ɓangaren makaranta, abinci, lafiya. Suna irin wannan hali. 'Ya'yayen da haka su ma suka ɗauka suke yi. Abu ya zo, kaga yanzu a 'ya'ya takwas akwai guda biyar mata. Yanzu to Malam Usman, sai ka duba cewa a cikin biyar ɗin nan duk wacce ta je gidanta ta ɗora take yi, ita ma za ta haifi nata.
Subhanallah.
Kaga nan gaba, nan da ɗan wasu shekaru masu zuwa, tabbas za a shiga cikin abin da ba a taɓa zaton za su a shiga ba. Muna fatan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tsare mu.
Amin, amin. Malama Aisha, mun gode ƙwarai da gaske da gudunmawa.
tsare zuri'ar mu. Malam, muna godiya.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Allah Ubangiji ya sa waɗanda ake faɗakarwa don su su ji. Allah ya sa kuma su fahimci cewa ana yi ne don su gyara.
Allahumma amin.
Allah ko kuma ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin, muna godiya ƙwarai da gaske.
Baki ɗayan ku muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin. Malam Babawo, idan kana kusa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Usman, barka da warhaka.
Barka da warhaka, Malam Babawo. Ka ji maudu'i a gurguje, a taƙaice.
Alkhairi kai da babban malamin mu kuma babban Allah saka da alkhairi.
Amin, amin.
Wannan wayar da kai da ake, Allah ƙara rayuwa albarka. Wannan Gidan talabijin, wannan gidan TV da yake ba da dama yake wayar da kan mutane da wa'azantar da mu da mu da iyalanmu da malamai da suke kakka mana, manya manyan iyayenmu, malamanmu, Allah saka musu da alkhairi.
Allahumma amin. Amin, amin.
A gaskiya wannan iyaye mata wannan da suka sauka da maman Safiya da kuma wannan baiwa Allah Malama Aisha, Allah saka musu da alkhairi don iyaye ne mata. Duk wani abu su sun san komai saboda suna tare da mata, ƴaƴa da komai, Malam Usman. Sun yi kuma maganganu masu kama hankali, Allah saka musu da alkhairi.
Allahumma amin.
Malam Usman, wannan shaye-shaye ya zama ruwan dare, irin mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maza da mata, yara da manya. Wannan abu ne mu ce Allah ka mana mafita, Allah ka mana ɗauki.
Amin.
Kuma tarbiyya gaskiya yanzu abubuwan ne, Malam Usman, gaba ɗaya abubuwan sun zama sun daku. Ba dama ka ga yaro yana yin abu kamar tsawa, sai ya zama wani tashin hankali. Sai ya zama cewa ana cewa kana sa ma yaro ido. Wanda da za ka lura a unguwa ba ma wai babanka ba ko wani ɗan gidanku ko wani ƙanin babanka, ko wani a unguwa ana kiran shi baba ne. Amma aka san haka sai ka duba ka ga Malam Usman, kai da baban yaro uwar kuɗe uban kuɗe, amma yaron wai ba zai iya kiran ka ba, wai zai iya kiran ka da baban wane. Wannan abu ma ba ƙaramin masifa ba ne. Duk shi yake kawo fara asasa wannan masifu da kake gani.
Kwarai da gaske. Subhanallah.
Yaro ne wanda zaka gani kamar tsawa yau, gobe kamar tsawa, ko da baban ka shi bai ma magana ba, uwarka ce za ta fara fitowa ta ce yau ka sa ma ɗan ido. Wannan abu ba matan nan su ne suke haddasa wannan abubuwan. Sai ga mace ta fito tana ce ka sa wa ɗanta ido, akan me za ka sa wa ɗanta ido? Inda kuka so mu abun nan mu kawo ƙarshen wannan abu, mu dawo da tarbiyya ta iyayenmu da kakanninmu na da, wanda kowa naka ne, dan wani naka ne, ko da ba dan uwanka ba ne, dan wani ka gan shi yana yin wani abu za ka tsawatar mai kuma zai ci. To kaga zai mun dawo da tarbiyyar mu da mun dawo da kuma tarbiyya ta addinin musulunci.
Kwarai.
Daina soyayya a ƴaƴanmu. To suna wani magana suna cewa wai ka so naka duniya ta kishi ka ki naka duniya ta so shi. Wannan karatu ne sosai, Malam Usman.
Kwarai da gaske.
Wannan karatu ne. Dan ni na ga wannan abu ya faru a kaina, na ga za a gurin abun kamar ba a tsira saboda tarbiyya kowa ya da kyan baran zai zuwa gidan ce ga wani ya da kyan ba, sai na ga kuma ashe soyayya ne. Kuma na ga tarbiyya ce aka bani. To aka san haka, dan Allah dan Annabi mu dinga haƙuri da junanmu. Duk wanda ya ga dan wani yana laifi, in yayi mai laifi, in dai ba wai wani abu ne wanda ya saba addini ba, faɗa ka ɗau wannan faɗan.
Hausa suna cewa wai ka gane uba yana wa ɗansa faɗa, kai ba ka da uba uwa, ka tsaya ka saurara, ka tsaya sai amfani ka. Da duk irin wannan abun mun zubar. Allah ba mu ikon gyarawa.
Allahumma amin.
Allah ba mu gyara mana da zuri'an mu, Allah hana su lalace wanda suka lalace.
Amin, amin.
Allah dawo mana da su kan hanya.
Allahumma amin, Malam Babawo.
Allah mai da malam gida lafiya.
Amin, amin. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri. Masu kalmar sauraron mu da kuka shigo ka ba da gudunmawa da waɗanda ke yunkurin shigowa, ina ga za mu mai da abun magana zuwa ga babban bakonmu, musamman wannan zama shi ke ɗauke da shawarwari na mafitan dukkan ababen da 'yan uwa suka ba da gudunmawa. Gashi lokaci har ya riga ya fara hararen mu. Akramakallahu, ina mafita ko mecece shawara?
To, in muka kalli gida, za mu iya cewa akwai ɓangare biyu.
Na.
Akwai ɓangaren wanda shi ya jarabtu da wannan fitina. Akwai kuma sauran dangi da suke cikin gida.
Na.
Kowanne da abin da ya kamata ya yi domin a samu mafita akan wannan ibtila'i. Idan muka ɗauki su waɗanda suke so su taimaka ma wanda ya jarabtu a cikin gidan, sawa'un mai gidan ne, oga kwata-kwata kenan, ko kuma matar gidan ce,
Na'am.
ko kuma ma 'ya'yan ne. To sauran, in aka ce mai gidan ne, kaga yanzu matan da 'ya'yan da ma iyaye, su kakanni, ko in ce iyayen su masu gidan kenan, duk za su shiga ciki. Me ya kamata su yi? Akwai abubuwa, matakai na farko da ya kamata a ce sun ɗauka. Abu na farko shine, kamar yadda masu bayani suka yi a baya, tun daga shi ofisa da kuma waɗanda suka yi mudakala, kullum shi icce da wuri ake tankwasa shi, a lankwasa shi kafin ya bushe. In ya bushe, in ka lankwasa shi, karyewa zai yi. So da wuri-wuri, kar a bar abu sai ya yi nisa. Da an sani, ko jita-jita aka kawo a cikin gida, to ya kamata a tabbatar, a bincika, domin ba abu ba ne na wasa.
Ya salam.
Mataki na farko shine a gaggauta. Kada a yi watsi da abu tun yana wurinsa.
Kenan dole a yi watsi da maganan cewa ba a san ɗa ko an sa mishi ido, musamman tsokacin da masu kiran waya suka yi. ‘Ya'ya yanzu ba dama a taɓa su, musamman 'yan zamanin nan, san ɗa ya shiga zuciyan da ba a iya cewa ya yi laifi.
To ka gani, wannan ana kiran shi so, alhali ƙiyayya ne.
Subhanallah.
Domin ɗanka ya kama hanyar halaka kuma ka ƙara tura shi. An ce maka gashi ya kama hanyar shaye-shaye. Kai ko da jita-jita ne, to ya kamata ka tsaya ka saurara.
Kwarai da gaske.
Sai ka yi bincike domin ka tabbatar. So mataki na farko shine ka yadda da matsalar. An zo maka da ita, to bincika ka tabbatar. Abu na biyu shine ka sani cewa wannan da ya shiga wannan ibtila'i, to ba hantara da kyara da duka da ɗauri shine magani ba. A'a, mataki na farko shine yanzu wani a cikin gida ya shiga wani ibtila'i, yana buƙatar taimakonmu.
Ya salam.
Mai gidan ne, 'ya'yan su ji cewa yanzu babansu yana da buƙatar su, su taimaka masa.
Ya salam.
Matar gidan, mijinta yana da buƙata da ita. Wannan kyakkyawar niyya da za mu ƙudurta a cikin zukatanmu na mu taimaka ma wanda ya shiga wannan ibtila'i ta hanya mai kyau, mu tausaya masa, mu kusanto da shi, mu so shi, domin mu nuna masa hanya. Domin galibi abin da ake samun matsala, idan mutum ya shiga wannan ibtila'i, matakan da ake ɗauka na tsanani da zagi da cin mutunci da hantara, wasu a ɗaɗɗaure su, to shi yake ƙara tura su cikin wannan musibar.
Har ya sa zuciya ta ƙeƙashe, ta saba da jin zagin, in zagi ne, in duka ne, jiki ya saba, ya san dai zai biya ma kansa buƙata, in ya zo dai ga hukunci.
Ai baka sani ba. Ai ta kullum ƙwaya da maye tana gaya ma mai yin ta cewa ita ce za ta taimaka masa ya fita daga cikin ƙiyayya da musifa da ake masa.
Kenan dole ma wanda ya jarabti ya ƙara dilmiyewa, yana ranan da zai fita daga wannan ma.
Dilmiyewa yake, domin tana gaya masa Ai ƙwayar abin da take gaya masa kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ku nan kuna ƙinsa, kuna zaginsa, kuna dukansa, kuna ɗaukan matakai, kun ƙi shi a dangi. To ƙwayar kaɗai ta isa ta gaya masa cewa ita ce kariya daga waɗannan fitintunu suna
Akar makalla, yan ƙwaya dole su so ƙwaya ke.
Dole su so ta.
Dole su hau wata duniya ce sabuwa da to inda zai samu wannan nishaɗin, ana son shi ya zo, abin da yake gani a duniya yana ganin shi ne a zahiri. Tun inna lillahi wa
Don haka ya kamata iyaye Dangi, family, iyali, ku kula. Ɗanku ko mai gidan ko matar gidan don sun shiga wannan hanya, to a wannan lokacin suka fi buƙatuwa da ku, suka fi buƙatar tausayinku, kulawarku, son ku. Ku kira su, ku zauna da su, ku nuna musu soyayya, ku nuna musu ƙauna, ku nuna kuna son ku taimaka musu, ku nuna wannan abin da suke yi ba daidai ba ne. Don haka a nan mataki na biyu zai zo. Na uku shine a nuna musu, a zauna da su, domin in aka zauna da su ɗin, aka kusanto da su, to za su ba da sauraron su, domin an ba su kulawa. Za su saurara, an nuna musu ƙauna. Za su ji kunya. Ai akwai wata ƙa'ida ta rayuwa, malam. Idan ka nuna wa mutum kana son sa, kana ƙaunarsa, ka nuna masa cewa shi ɗin nan yana da mutunci, yana da muhimmanci, to zai ji kunya. Zai ji kunya, zai kuma yi ƙoƙarin nuna shi mai mutuncin ne, domin an ce yana da mutuncin ko ba shi da mutunci.
Ya salam.
Ka'ida ce ta rayuwa. Ko da ko mai mutunci ne, in ka nuna ba shi da muhimmanci, ba da mutunci, to zai nuna maka rashin mutunci.
Wallahi akramakallah, wannan gaban da kaji ina dariya ta tuna mun wannan ne, akwai wani matashi. Kusan irin wannan fikiran ya ɗauka shi a islamiyyan shi, 'yan shaye-shayen nan yake bi, matasa da suka san shi. Ire-iren shi sai tattaro sai ce, a'a, ai ba za a yi ba ku ba. Me za a yi, akramakallah? Aji ne irin naku, ya ce ko ma meye kake ciki, in ma daga wurin shan ne, ka dai zo ajin nan. So sai ba su wata irin kula da duk inda suka gan shi, akramakallah, kawai wani irin gyara kintsan 'yan shaye-shaye da abin nan ake ma, akramakallah.
To ai ka ko da ke ban san ko ka sani ba, shekaru da dama a baya, tun 90s muna karatu a makarantar mu ta Albayan.
Ai ko injiniya na.
Akwai babban malamin mu, Sheikh Dr. Nazif. Allah ya saka masa da alkhairi.
Allahumma amin.
Malamin mu na Alkur'ani kuma shugaban makaranta na Albayan yanzu. A nan anguwar Rogo mu matasa muka zo muka same shi, muka nuna masa illar abin da yake faruwa a cikin garin Jos na shaye-shaye da irin waɗannan abubuwa. Ya haɗa kanmu matasa da muke tare mu ɗalibansa.
Ya salam.
Haka za mu je da daddare tare da shi. Mu je inda suke zaune. Muka zaɓi manya daga cikinsu.
Ya salam.
Sai mu kai musu ziyara. Kaga an mutunta su.
Ƙwarai da gaske.
Ha, Sheikh Nazif ne ya zo tare da wane da wane da wane a ciki suka zo musamman, sun zo wurinsa.
Ba jami'an tsaro ba.
Kuna da muhimmanci, ba jami'an tsaro ba. Kuna da muhimmanci. So abin nufi shine a gida. Wannan abin da malam ya yi, ya jagorance mu akan sa, baka san tasirin da ya ba a nan masallacinsa.
Allahu akbar.
A nan unguwar Rogo. Haka za su zo ana musu karatu na musamman. Amma kada mu fita daga cikin maudu'i. Iyaye, 'yan mutanen gida, iyalai, idan ɗaya daga ciki ya shiga wannan abu, ku riƙo shi, ku kusanto da shi, ku nuna masa cewa za ku taimaka masa domin ya daina wannan abu, ba zagi da hantara ba. In ɗa ne, kar a ce za a kulle shi, kar a ce za a ɗauke shi a je a kai shi wani wuri wanda galibi in ba wuri wanda yake an gina shi akan ilimi da sanayya ba, sai ga cewa yaro in an kai shi wannan wurin sai ƙara yin nisa, domin ya je ya haɗu da wasu manya wanda suka fi abin nan. Da haka ku kusanto da shi, ku fara aikin ku a cikin gida kafin ma ku miƙa shi ga wasu. Mataki na biyu shine gamsar da shi cewa wannan abun yana da illa, kuma shi mai shaye-shaye, gamsar da shi akan wannan abu yana da sauƙi, domin shi kanshi bai yarda da abin da yake ba.
Idan yana cikin hayyacin shi kenan,
In yana ciki, dama ai ba za a abin nan ba.
Saboda diba da duniyan shi da yake gani da inda yake tafiya, kuma in an zo kusan, amma akwai gaba ta musamman da ya kamata a zaunar da shi ne, saboda ka san gano shin ma yana da kila nashi dabarun da ya kamata a yi, saboda galibi za ga kila wasu misali sai suna cikin buƙatan wani abu sai su natsu, akramakallah, dan su iya wata siyasan da za su cimma burinsu, musamman idan wanda ya fara kila bai fara da ɗauke-ɗauke ba. Sai ga in mahaifiyar shi dama da take bashi wannan kariyan da ba a ganin yana shaye-shayen, to sai ya amfani da waɗannan damammakin yana mata waɗansu ababe na daban, ta ƙara yadda da shi, ta ga ai kaman ai masha Allah, shi dai kawai dama dai ana shaci faɗi ne akan shi.
Ai malam, shi yasa in ka tuna a program ɗinmu na baya, ai bayanai muka yi na ya za ka gane ma yana yi. Domin ai rashin ilimi akan shaye-shaye shi ya kawo illa da har sai yaro ya yi nisa kafin a gano, ko mutanen gidan sun ko.
Ko kuma kau da kai. Ana ganin fitina, ana ganin damuwa, ko kuma a'a ma an zo an faɗa musu, amma sun ƙi, sun kau da kai, ba su yadda ba. Ba a wasa da maganar shaye-shaye, malam. Shi yasa a nemi ilimi a kuma sa ido. So zama da su irin wa'annan bayan Allah wanda duk ya jarrabtu, ko mai gidan ne, ku a matsayinku na iyali ku zo ku same shi cewa baba, da mutuntawa da girmamawa, ku nuna masa cewa kuna son ku zauna da shi. A Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ai misali ne gare mu na kiran mahaifinsa zuwa ga daidai tare da girmamawa.
Ƙwarai da gaske.
Ai bari da rashin kula da menene da zagin shi yake ƙara nisantarwa. So a zauna da duk kowaye a cikin gida, ko ɗan ne, maimakon zagi da cin mutunci a zauna da shi, a yi ƙoƙarin gamsar da shi cewa wannan abun yana da illa a addininsa, Allah baya so, ya haramta. Sakamakon yana da muni, yana daga cikin kaba'ira shan maye-maye. Shan maye kaba'ira ne daga cikin kaba'ira na zunubi. Sannan kuma ga illar da yake da shi akan kansa, shi lafiyarsa za ta iya illata, hankalinsa zai iya gushewa ya zama mahaukaci, gangan jikinsa za su iya samun illa, daga cikin wasu sassa na jikinsa za su iya samun illa. Sannan illar abun a ainihin rayuwarsa, ba zai iya yin ilimi mai kyau ba, kasuwarsa in ɗan kasuwa ne za ta iya lalacewa da sauransu. Zamantakewarsa da al'umma tana da illa a cikin mutane. Kowa zai iya ganinsa cewa ba mutum ba ne da za a amince masa a yi mu'amala da shi. Don haka a nuna masa illolin abin da yake ciki. In babba ne, uwar ce, mama, a ce ke irin wannan ga illar, ga abin da za a iya kallo, babban abu mahaliccinki Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, ya za ki fuskanci Allah ranar tashin alkiyama ya tayar da ke ya tambaye ki akan wannan abu? Gashi nan masu maganan nan suna bayani, waɗanda suka kira, cewa ya za a yi mutumin da yake aikatawa ‘ya'yansa ba za su yi ba. Ba shakka iyaye madubi ne ga ‘ya'yansu. Idan ‘ya'ya suka ga iyayensu na irin wannan, to akwai illa babba. Don haka a mataki na huɗu kenan shine a yi ƙoƙari a samu ilimin abun domin a gamsar da mai wannan abun illar abun a addininsa, illar a lafiyarsa, illar a zamantakewarsa, domin a gamsar da shi cewa iyalin nan suna son su taimaka masa ya daina wannan mummunar ɗabi'a, cewa mu a tare muke da kai, kai ɗin nan ɗan gidan nan ne.
Ƙwarai da gaske.
Ba za mu taɓa fitar da kai daga cikin gidan nan ba. Don haka ka yadda mu haɗu, mun sani cewa ba ka so ka aikata. Ai shi jami'in NDLEA da ya zo ya ce da yawa yaudara ce ta faɗar da su ko rashin ilimi a kai, ba su shirya ba kenan suka shiga domin an yaudare su, ko kuma ta wani dalili suka fada, ko don neman mafita daga halin kunci da damuwa suka fada.
Ƙwarai da gaske. Subhanallah.
To ashe kuwa suna da buƙatar a taimaka musu, a nuna musu wasu hanyoyin da za su taimaka musu su fita daga wancan damuwar ba ta hanyar ƙwaya ko maye ba.
Ya salam.
Don haka waɗannan matakai su ne ɓangaren su iyali, banda babban abu addu'a da dagewa a wurin gaya wa Allah cewa mai gidan ya faɗa ko ita matar gidan ta faɗa cikin haɗari, mahaifansu sun faɗa cikin wannan musiba, ko kuma 'ya'yan ne suka faɗa. A yi addu'a, a gaya wa Allah, a yi sallah, a roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka, sannan a nemi ilimin abun. Malam, ba yadda za ka yi ka taimaka ma mutum akan wani abu kai baka da masaniya da ilimi akan yadda wayannan abubuwa. Don haka a nemi shawara. Yanzu shi jami'in NDLEA ya yi magana cewa akwai wani ɓangare na musamman da suke ba da shawarwari da taimaka ma waɗanda suka faɗa irin wannan. To ba sai wanda yake shaye-shaye ba, a'a, ku a cikin gida ku je wurin.
Ya salam.
Wani daga cikinmu ya shiga cikin wannan ibtila'i, wayanne shawarwari za ku ba mu?
Ƙwarai da gaske.
Ku je wurin malamai na addini. Ga babanmu misali, a'a mamanmu, a'a ɗanmu yana abu kaza, ku taimaka mana da shawarwari yadda za mu iya taimaka musu domin su fita daga wannan abu. Abin nufi a nan shine Iyali su sani cewa su ne mataki na farko, domin su ne za su fara ganowa.
Ya salam.
A gano abin da wuri, sannan kuma a ɗauki mataki. Ku gamsu cewa niyyar ku na ku taimaka masa ne. Kada a zafafa. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya bashiru wala tunaffiru. Ku zama masu bishara, masu ƙoƙarin koya ma mutane ta hanya mai kyau. Ku ja su a jika, ku nuna musu abin da yake ba daidai ba. Idan wanda yake shirka aka ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, to ina ga wanda ya san ya yarda da la ilaha illallah, yana sallah, ɗanku ne, kuma ya zamanto nesanta shi za ku yi, ba kusanto da shi za ku yi ba.
Ya salam.
Na haka mataki na farko, ko in ce ɓangare na farko, su ne su wa'yanda suke kewaye da wannan mai jarrabawar ta shaye-shaye. Me ya kamata su yi? Wannan shi ya kamata su yi. Mataki na biyu sai shi wanda yake shaye-shayen.
To akramakallahu, wannan mataki kusan a kan shi za mu tsaya. Ina ga insha Allahu idan Allah mai kowa mai komi ya nuna mana an samu dama, ko da mako mai zuwa ne, wanda a daidai wannan gaban da za mu tashi zama masu kallo da sauraron mu bisharan da gaba ce da za mu shigo da wani baƙo ko ta waya ko ya zo nan shi ma ɗakin yaɗa shirye-shirye, musamman abin da ya shafi ɓangaren likita, ya suke kallon abin da kuma yanda abin shi ma ya zama wani irin halin ha'ula'i da aka faɗa ga baki ɗaya. Kila ba mu kalli janibin lafiya ba ma tukuna, da kuma illolin da yake haifarwa a gangan jikin ɗan adam, wanda kila har mutuwa, wanda kwana-kwanan nan su ma hukumomi misali da ake shiga ɓangaren siyasa an ce a riƙa gwajin 'yan takara da abin da ya kama da haka. Kaga wani yaƙi ne da gangami ne gabaki ɗaya da aka ɗauko shi. To ina ga karmakalla sai mu tsaya a nan, faɗuwa ta zo daidai da zama. Ina ga sai mu sake zama a wannan gaban mako mai zuwa insha Allahu, domin mu ƙara daddale wannan annoba da kuma ibtila'i da ya shigo cikin al'umma, wanda na san zama ɗaya biyu ba zai ma ƙarar da maudu'in ba, sai dai mu ba da iya namu gudunmawan. A taƙaice Allah Ubangiji ya saka da alheri. Masu kallo da sauraron mu duka duka a nan shirin kuma da shawaran wannan mako zai dasa aya. Godiya ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai da ya nuna mana zaman farko da zama na biyu. Muna fatan Allah ya kai mu zama na gaba akan wannan shiri mai albarka. Ubangiji ya amfanar da mu abin da malam ya ilmantar da mu. A madadin shi babban bakon namu da yake tare da mu a nan ɗakin yaɗa shirye-shirye, Dr. Abubakar Muhammad Abubakar, da kuma jami'in ko kuma mai magana da yawun hukuman hana sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA, ANSASN, Sadiq Muhammad Mai Gatari, a madadinsa da kuma wanda suka sada mu da kuma musamman injiniyan TV da rediyo Ammar Muhammad Suleiman, wanda yake yada shirye-shiryen kuke gani a duk inda kuke, Abdulhafiz Haruna, da kuma injiniyan dandalin sada zumunta ko wanda yake haɗa mu da ku a wannan ɓangare, injiniya Aliyu Muhammad Ibrahim, wanda ya shirye shirin Dr. Umar Alhaji Yusuf. A madadin dukkan jagororin gidan talabijin da kuma Salam Africa Radio, ni Usman Muhammad Alhassan da na gabatar nake cewa so ne makon ko wani lokaci idan Allah ya kai mu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.